Ƙungiyar ɗalibai musulmi wato MSS reshen jihar Zamfara ta ƙaddamar da sabbin shugabanninta da aka zaɓa na wannan shekara ta 2024 a ɗakin taro na Huda University mai zaman kanta da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. An dai gabatar da bayanai da dama a lokacin ƙaddamarwar. Bukin ya samu halartar sarakuna da rukunin ɗaliban ilimi da sauran al'ummar musulmi.
That there is no God. I have testified that there is no God. There is no God except Allah. And Muhammad Rasulullah. I have promised to be a Muslim. I have promised to work for Islam. I have promised to serve for Islam so that we may get international. We want Quran as constitution. We want Quran as constitution. We want Hadith as constitution. We will no more accepting theories. Human theories are barbaristics. Human theories are barbaristics. Human theories are enemies theories. We will no more accepting theories. We want Hadith as constitution.
Jihad is calling.
For your brother, jihad is calling. We will no more accepting theories.
That was MSS pledge by the students of MSS Academy Secondary School.
Wanda daga ciki, wanda shine of the recent, shine na ɗan uwa, abokin gwagwarmaya, kuma pillar a cikin wannan ƙungiya, wanda shine Ashafa Garba Gusau, wanda yanda muke magana yanzu, kamar yadda kowa ya sani, yana hannun azzaluman mutane. Kuma na tabbata even with the condition he is in yanzu, tunanin shi da komai shi na cikin wannan al'amari na conference din. Muna roƙon Allah, Allah ya mushi abin da yake mafifici gare shi, ya sa ya ci jarabawan, kuma ya kuɓutar da shi daga hannun azzalumai. Ashafa ya baro Kano zai dawo wannan maraice purposely saboda wannan convention, saboda ganin shirye-shirye ba kammala ba. Amma kowa ya tabbata da Ashafa na nan, da conference ɗin ga yahi yadda yake a yau da jiya. Kowa ya tabbata. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbata mana da abin da yake shi an mafifici gare mu gabaki ɗaya. Zan sake tunatar da mu pillar guda cikin pillolinmu, shine Professor Abdullahi Walin Shinkahi. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, wanda faɗin sunan Prof a MSS da gudunmoyin da ya ba da da wanda ya yi ta ba da har lokacin da Allah ya karɓi ran shi, ina ganin abu ne wanda kowane ɗan MSS bai taɓa mantawa. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Wannan bawan Allah ya rasu in less than just a year yanzu. Kaga abu ne shi ma na bakin ciki gare mu. Allah ya sa aljanna shi a abode nashi. Na uku shine ɗan uwa assistant secretary na biyu, wanda shi ma ya ansa kiran Allah, shine Brother Lawali Labbo Tsahe, wanda duk cikin wannan tahiya tare aka rantsar da mu shekara 3 da suka gabata. Amma yau shi ma bai ga wannan rana ba da za mu sauke wannan nauyi da aka aza mana. Ina ganin wa'annan na cancanta in sake tunatar da mu rayuwar wa'annan da kuma gudunmuwoyin da suka ba da, da kuma cewa yanda ba su nan tare da mu yau, mu ma wata ran za mu zama ba mu nan tare da wasu. Amma Allah ya karɓi ayyukan da muka yi kuma ya sa mu cika da imani. Jama'a, wannan shi a ƙarshe, in Allah ya yarda, tsayuwa na a gabanku wanda kuka aza mu amana da sauran 'yan uwa, kusan in ce shekaru 6 da suka gabata.
Bayan muka yi na shekara 3 na farko, kuka gan to bari ku sake gwada mu, mai yiwuwa abubuwan da kuke tunani gare mu muna iya ƙoƙarin mu aiwatar da wasu. To ga shekaru 3 kuma sun sake cika. Kenan Ahmad A. Ahmad ya shekara 6 yana jagoranci wannan ƙungiya mai albarka. Kuma a yau lokaci ya yi da za a ce nima in kauce, wani ma ya zo ya ci gaba kamar yadda mu ma wani ya ajiye muka ɗauka. Illa addu'an mu Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya kuma ya
Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, kamar yadda aka ga tsarin ya tafi, wannan lecture Malam Umar Hassan ya kamata ya gabatar da ita, kuma a yanzu nan aka tabbatar da ba zai samu damar zuwa ba. Kuma a yanzu nan aka umarce ni da in ce wani abu akan wannan topic ɗin da zai gabatar. Saboda haka maganar da zan yi, zan yi ta takaitacciya. Na biyu kuma za a man uzuri a matsayin ni almajiri ne, shi malami ne aka gabatar, aka gayyato domin ya gabatar da wannan lecture ɗin, kuma an ba shi lokaci ya shirya, wanda ni kuma yanzu aka mun tashi an kama ka ba tare da tabbaci ba. Abu na farko, title na wannan lecture ɗin shine a yi magana akan good governance, transparency da kuma accountability. Za mu ga waɗannan su ne turaku waɗanda suke samar da sauyi a cikin kowace irin gwamnati ta al'umma. Shi yasa za mu ga musulunci tashin farko ya yi la'akari da abubuwa guda uku a koda yaushe. In dai gwamnati ce kuma ta musulmai, to ana gina ta ne akan turaku guda uku. Turke na farko shine kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, shine a samu sovereignty of Allah. Ba gwamnatin da za ta ci gaba tashin farko in ba ta san aikin Allah ba, kuma ta yi acknowledging aikin Allah da kuma kiyaye haƙƙin Allah. Kowace irin gwamnati wadda za ta ci nasara, tashin farko shine ta kiyaye haƙƙin Allah. Abu na biyu, duk gwamnati da aka so ta ci gaba kuma ta kawo sauyi a cikin al'umma, in dai gwamnati ce ta la'akari da abin da ya shafi haske na musulunci, to shine akwai abin da ya shafi la'akari da abin da a cikin saƙon da manzanni suka zo da shi. Shine abu na biyu, a samu risala ita ce take jagorancin wannan gwamnati. Domin annabawan Allah su ne mutanen farko da Allah ya fara zaɓi a cikin al'umma, kuma ya tura su ga al'ummarsu, ya ba su ilimi na musamman, kuma ya ba su shiriya da haske domin su je ga al'ummarsu. Lokacin da al'umma take cikin duhu, sun jagorance su ga harkan addini, sun jagorance su ga harkar rayuwa. Wannan yana daga cikin
Daga 2027, da 2024 zuwa 2027, insha Allah.
والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, shugabanni masu girma da manyan bakinmu da 'yan uwa ɗan wannan ƙungiya ta ɗalibai musulmi ta jihar Zamfara, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Chairman, I don't know whether it is formal or it is formalized that we speak in Hausa. Chairman of the occasion. Haka kowa ya yi ko?
No, for target audience, let's
A madadin shugabanmu wanda cikin iyawar Ubangiji shine kuka zaɓa kuka ce ya jagoranci wannan tawaga, Ta ɗalibai musulmi na jihar Zamfara, ɗan uwa Dr. Lawal Sa'ad, duk da ban yi waya da shi ba na ko shi ya yi accept, amma la'akari da abin da ya samu kowa daga cikinmu, ɗauko shi aka yi aka ba shi wannan aiki, duk da sanin nauyin da ke cikin wannan aiki, duka mu muka haƙura muka ansa. To shi ma na san insha Allah ba zai kiya ba. Ba haka a madadin shi da ɗaukacin waɗanda aka ba wannan amana ta wannan ƙungiya na tsawon waɗannan shekaru guda 3, insha Allah muna masu karɓar wannan aiki tare da neman taimakon Ubangiji a cikin shi. Kamar yadda kuka sani, aikin nan is hectic. Malam Ahmad ne Ahmad Enagi, lokacin da aka bashi amir, hurhurar shi bata kai yanzu ba. Yanzu in kun gan shi ya fita hayyacin shi, hurhura ta taso mashi, wani tsuhuwa ya taso mashi, bai rasa alaƙa da nasaba da wannan aiki da aka dora mashi. Amma aiki ne na Allah, ba za ka ce ba za ka yi ba. To da neman taimakon Allah muna karɓar wannan aiki, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana taimako a kan shi. Ku kuma da kuka amince kuka zaɓe mu a matsayin shugabanni, wajibin bi iznillahi za mu yi ƙoƙari mu sauke. Ku kuma wajibin ku ku yi ƙoƙari ku sauke. Kuna da wajabci na biyayya, kuna da wajabci na yin ɗa'a a inda ba mu saba ma Allah da manzansa. To haka wajibin ku ku yi ƙoƙari ku sauke. Mu kuma muna da wajabci aƙalla na farko, matakin farko shine mu maku adalci, mu yi abin da ya dace. Inda muka yi daidai, ku yi mana biyayya, ku yi ɗa'a. Inda muka yi kuskure, ku jawo hankalinmu. Bi iznillahi, kamar yadda wannan ƙungiya take, mun san ƙa'idodin da ake bi wurin zartar da ayyukanta. Bi iznillahi za mu dawo kuma za mu yi ƙoƙari mu yi maku adalci. Addu'a ba sai an tambaye ku ba, ba sai an roƙe ku ba. Kowane shugaba yana buƙatar addu'a. Ku yi mana addu'a yadda muka ɗauki wannan nauyi, Allah ya nuna mana cewa mun sauke shi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki wannan ƙungiya ta ɗalibai musulmi ta jihar Zamfara da ta Najeriya da kuma ta ƙasa baki ɗaya. Allah ya sa da muka zo wannan taro, Allah ya bai da kowa gidan shi lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sallallahu alaihi wasallam. Na yi farin ciki ƙwarai da gayyatar da na samu daga wannan ƙungiyar na in zo in halarci wannan taron, in gabatar da ɗan ƙanƙanin jawabi, don ba lokaci aka bani ba mai yawa. Amma kuma na ɗan yi zargin wancan da suka wuce, saboda babu wata ƙungiya wadda ke da alaƙa da karatu bayan an ba mu wannan mukamin ba ce ta zo ofis ɗin ta kawo ziyara, mun ba su shawarwari. Amma wannan ƙungiyar gaskiya ba ta zo wurin mu ba. Na times ƙungiyar malaman islamiyya, ƙungiyar malaman allo, ƙungiyar malaman makarantu masu dangantaka da addini da su oversight. Ai na yi tambihi ne ga waɗanda su ne, domin waɗancan suna shi lokaci ya ƙare. Wa'annan yi ƙoƙari su zo su same mu, domin wannan hukumar tamu ai hukuma ce wadda aikin namu ta cokan gari mu yake. Domin ai da BC na nan, kowa da BBC da sauran da sun sani, kowa ya sani, ko da ya karatu wannan marhalar, idan aka kai za a yi convocation ne ake cewa, "These are students found worthy in character and learning." Character ita a gaba. To mu kuma abin da muke yi a Arif Board, ai character ta islamiyya ita muke son mu cusa cikin ɗaliban musulmi. Yaro tun yana ɗalibi ya tashi da niyyar cewa addinin nan na musulunci shine addininsa. Lugar larabci ya sota, domin da larabci aka sauka da wannan addinin nashi. Ba ya zama da ɗalibi ba ne wai don yana karatun science sai yana dibi mai karatun islamiyya ko mai karatun arabiya wawa. Har shi ba mai karatun arabiya in yana aji, mun yi karatu da su, sai kaga mutum ya sa newspaper ya yi wani littafi ne wai ka ga arabiya ke karatu. To za ka ga ya karanci arabiya kan, amma bai samu komai ba cikin rayuwa.
Domin amfanin wannan irin mutanen nan ne da aka faɗa Alƙur'ani sun san zahiratul hayatid duniya wa hum bil akhirati hum ghaibun. Wannan hukumar tamu integration ne take son ta yi na karatun boko da kuma karatun addinin Musulunci da boko. Ai boko ma gaba ɗaya daga cikin karatun Larabci da ilimin Islamiyya. Kowa ya sani a nan ne ba wanda za a ba admission a university in me za ka karanta. Ban son yi mentioning don an yi ta koyi din mu sai wani ya gaji ya ce ko Hausa za ka karanta. To malaman Hausa sun ce ba su haka. Ko menene za ka karanta sai kana da lissafi za a ba ka admission a university. Kowa ya sani cewa Larabawa su suka yi inventing din mathematics a duniya gaba ɗaya. Ai da sifili babu shi, zero babu shi. In ka dubi Roman numbers, lissafi ne mai wahalar gaske. A yi gaba a dawo baya, a yi A B, a yi 1 2 3, shi an 1 guda, 2 biyu, 3 uku, haka haka. To ba ka so samun matsala sai an kai ga zero, inda an kai 10 sai ba su da zero, sai dai wannan figures ɗin su ne za a yi ta zuwa ana dawo. Sai suka haɗu Larabawa, sai suka tarar da akwai zero. Da ka kai 10, wannan lambar adadin shi za ka sa sai ka ƙara ya zama 10, 20, 30, har bila adadi. Wannan shi ne. Don haka ɗalibi ko menene zai yi, zai karanta, ya sani cewa Larabawa suke da zarra wurin ci gaban duniya na ko'ina. Alhamdulillah, daga baya ne abubuwa suka lalace, sai suka saki damar tasu, sai ta faɗa hannunsu. To ba nan wani topic ne mai tsawo wanda za mu tafi a kan shi mun ce za mu yi, domin ilimin likita, ilimin lokacin fa Turawa kwana suke yi a cikin contribution na education babu su, babu America, babu Ingila, babu komai, Rome ne da Persia su ake magana. To bari mu tsaya nan kar mu shiga cikin wannan. Game da ɗalibai kuma, a dama matashi Alƙur'ani ya yi magana shi sosai. Tun kuna matasa ku tashi da wannan aƙidar. Muna iya ba da aya biyu wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi nuni, ya ba mu ishara da matashi ya tashi cikin aƙida ta ƙwarai. Annabi Ibrahim alaihi salam tun yana matashi ya zama yana gwagwarmaya, yana gwagwarmaya.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yau ba tare da abin nan ba a tsawaita da gabatarwa ba. Jama'a duk mu ce alhamdulillah. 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 Wato ya kamata a ce mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya mu ainihin wato daga cikin al'umma. Ya sanya mu daga cikin al'umma, ya sanya mu musulmai. Kuma sai ya sanya mu cikin wanda suka tashi cikin tarbiyyar addinin Musulunci. Muka tashi cikin tarbiyya ta addinin Musulunci, kuma Allah ya taimake mu muka riƙe ta har gashi muna ƙoƙarin wato isar tarbiyya kuma ga sauran na baya gare mu. Sai mu gode Allah akan haka. Waɗansu suna can suna gudanar da rayuwarsu ta fannoni daban-daban, amma abin nan kila akwai fannoni daban-daban, waɗansu masu taimaka ma Musulunci da musulmi ne, kuma masu taimaka addini, waɗansu kuma waɗansu ayyuka ne daban waɗanda ba su abin nan, ba su taimaka ba, masu taimaka ba ne ga abin da ya shafi addini, kuma ba su kula da al'amuran Allah. So wanda Allah ya raya shi bisa ga rayuwa ta addini, wato sai ya gode ma Allah. Kuma wannan shine hanyar da MSS take a kai na tarbiyyantar da matasa, musamman ɗalibai wanda ke cikin makarantu, sai zan by extension har waɗanda ba su cikin makarantu. Amma asali a tarbiyyantar da matasa, wato wanda suke makarantu, bisa tarbiyya ta addinin Musulunci, ilimi, bunƙasa ilimin su na addini da kuma tarbiyya ta addinin Musulunci. Wannan shine asalin MSS, kuma ainihin abin da aka asasa ta akai, aka kafa ta akai. Alhamdulillah, kuma gashi ne yana gudana har yanzu, muna gode ma Allah. Daga ciki yanzu jawaban da aka gabatar, wato a mun ji wato a
Abin da zan ce shine a wannan ƙungiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ƙara ɗaukaka ta, domin ba don ita ba Allah ɗaya san irin halin da makarantun da suke ciki ko addini yake ciki a makarantun da ba a yau. Idan mun dubi tarihin MSS, lokacin da aka ba shi za ka ga gwagwarmaya da ta yi da kuma irin ƙoƙarin da ta yi har dai a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah Ubangiji ya ƙara ba da nasara kuma Allah shi taimake. Sannan ina son in kira ga gare mu gaba ɗaya cewa da Allah mu ɗan rinka ƙoƙari mu canza lokaci, mu canza ga respecting na lokaci. Lokacin da aka ce za a yi abu lokaci kaza, to Allah mu yi ƙoƙari mu canza. Wasu gaskiya wannan aikin ba su bari ya wuce shi. Akwai abubuwa muhimmai da dama a gabansu, amma za su aje domin su zo a wannan. Kamar a yau na ta gudu da na ga 10 ta ina ta gudu a hanya, ina ta gudu, ban saba yin gudu da mota ba, amma ina ta gudu. A sai na zo na iske kuma sun yi ta jira. Ina fatan za mu yi ƙoƙari mu canza. Kuma ina ƙara faɗakar da mu cewa research, medical research ya nuna cewa ita gwagwarmaya, duk lokacin mutum cika yana gwagwarmaya ta addini, in Allah ya so, maganar tsufa ba zai hana shi komai ba. Munan lokacin duk da muka ɗan tsaya muka yi magana da yawa, idan na muna magana da mutane ce an mun kai har 70, har 70 da wani abu, za a ce a'a, ba yadda ba. Taimako ne na Ubangiji, kuma idan ka riƙe kana gwagwarmaya. Ita ma kwanya ta mutum, ko professor ne kai, in ba ka professor za ka samu matsala. Saboda kullum ana son kai amfani da brain ɗin nan naka domin faɗakarwa.
Sarkin Zamfara. A mai jawabin fata alheri na gaba shi ne babanmu kuma elder brother na MSSN, Malam Muhammad Ahmad Shinkafi, kuma Amir kuma permanent secretary.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Ba zan saba ka'ida ba, kuma zan yi magana da Hausa kamar da kowa yi. Amma da na so a ce da Turanci ne saboda muna da abubuwan da muke yi a ma'aikata. Da farko dai, kwamishina na ba da haƙuri saboda wasu ayyuka da suka sha gaban shi bai samu damar zuwa ba. Duk inda mai girma Excellency ke yawata wajen jaje da sauransu da shi aka zuwa. So yana ba da haƙuri akan rashin zuwan shi, sannan kuma ya turo ni domin in wakilce shi a wannan babban taro a cikin wannan jami'a ta Huda akan wannan ƙungiya kuma mai albarka MSS gaba ɗaya. Na farko, muna ma sabon jagorori da ake ƙaddamar fatan alkhairi da kuma cewa Allah ya riƙe hannunsu a cikin wannan jagoranci da za su. Bayan wannan kuma, su wayanda suka aje, to su sun san yadda hanyar take. Saboda haka dole ne sai sun ci gaba da nuna ma wayannan da suka zo su hanya ɗin, don ana son a ci gaba ne gaba ɗaya, a gudu tare a tsira tare. Na biyu kenan. Na uku na ƙarshe shine kamar bayanan da Abdul Amir ya yi game da wasu abubuwa da suka shafi gwamnati. So hakikanin gaskiya, duk wani abu da shafi gwamnati muna ƙoƙari mu bayyanar da shi.
Ilimi na jihar Zamfara. Abu na gaba shi ne jawabi daga bakin Grand Patron na Muslim Student Society of Nigeria, MSSN Zamfara State Area Unit, His Royal Highness Emir of Zamfara, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, wanda daraja Anka Alhaji Aminu Ibrahim yake wakilta a wurin wannan taro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da lokaci ya tafi, ina tafe da sako guda uku waɗanda mai martaba Sarkin Zamfara Anka kuma shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara ya kai ya ce in sanar da wannan ƙungiyar. Abu na farko, mai martaba Sarkin Zamfara Anka ya ce yana jinjina ma wannan ƙungiya kuma ya ba ta dama cikakka, ƙofa buɗe take, babu dare, babu rana, babu safiya, babu maraice. A duk lokacin da suka so gani nai, su ƙwanƙwasa mashi ƙofa, insha Allah zai buɗe masu, su zo su gana su yi maganganun da ya kamata su tattauna don ciyar da matasa gaba da al'ummar jihar Zamfara gaba. Abu na biyu, tsoffin shugabanni waɗanda Aje mulki to ba su aje mulki ba. Mai martaba Sarkin Zamfara Anka ya ce a sanar da ku cewa ku riƙa waɗanda ƙannanku kafaɗa da kafaɗa, ku yi tafiya tare da su har ran da sun ka iya wannan tafiya, domin a halin yanzu suna tata, suna koyon tafiya, ba su yi da gwanewa ba. Idan kuka riƙa, za a ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Abu na uku, yana kira ga matasa ainihin na wannan ƙungiya su buɗe su ci gaba da faɗakar da matasa na ainihin Najeriya da matasan jihar Zamfara da cewa a tashi tsaye a nemi ilimi, ana kuma a tashi tsaye a ci gaba da addu'o'i, Allah shi kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Abu na huɗu, yana jajanta ma wannan ƙungiya bisa ga ibtila'in da ya cimma ɗan gwagwarmaya, abokin tafiya wanda su, domin sun yi ayyuka na alherai da yawa. Tsayawa ɗai da suka samu mutum 15 suka sauke Alƙur'ani, wannan aikin ɗaya da suka yi, idan aka tsaya gare shi, aikin su sai dai mu ce alhamdulillah. Daga ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da a ci gaba a gwamnati addu'a da fatan alheri. Allah shi kawo mana zaman lafiya dawwamamme. Allah ka tsaya mana, ya riƙa mana, ya dafa mana, ya ƙara ƙarfafa mai girma gwamna da ya ci gaba da ayyuka na ci gaba a cikin al'ummar jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan daga bakin Grand Patron na Muslim Student Society of Nigeria, MSSN, Zamfara State Area Unit, Sarkin Anka, Chairman na Zamfara State Council of Chiefs, Your Royal Highness Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, wanda Galancin Anka Alhaji Aminu Ibrahim yake wakilta. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Abu na kusa da na ƙarshe shine jawabin godiya. Da wannan kuma ina amfani da wannan dama domin in gayyaci chairman na 2024 State Conference na MSSN, Malam Nafi'u Garba Abu Kaisin, domin ya yi jawabin godiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To this end, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana ƙarshen wannan conference na bana. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. A wannan conference ba za mu taɓa mantawa da gudunmawar da ɗaiɗaiku suka ba da ba, da wayanda suka ba da shawara, da na bayyane da na ɓoye. Allah ya saka ma kowa da alheri. Abu na biyu, muna ƙara gode ma gwamnatin jihar Zamfara akan ita ma gudunmuwanta ta wasu sassa da ta ba wannan ƙungiyar. Allah ya saka mata da alheri. Haka ma manya-manyan baƙinmu da muka gayyace su kuma suka karɓa kuma suka zo, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, tun daga shi a babban uban wannan ƙungiya, Emir na Zamfara, Alhaji Abdulrahim Muhammad Anka. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya ƙara bashi lafiya. Haka ma ba za mu gushe ba, muna nuna godiyarmu da farin ciki akan halartar kwamishinan ilimi, wanda Malam Shehu Imam, Director Quality Assurance, ya wakilce shi. Haka ma muna ƙara gode ma ɗaya daga cikin manyanmu a ES na Arabic and Islamic Education Board, Dr. Aminu Gumi, shi ma muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Da in sanar da dukkanin shugabanni sabbi da aka kaddama a yanzu cewa bayan an rufe wannan taro da addu'a, ana buƙatar su ɗan tsaya minti 2 zuwa 5 domin a karɓi waɗansu bayanai daga gare su. Kuma da wannan ina amfani da wannan dama domin in gayyato Amir na Kaura Area Council, Brother Salisu Noma, ya rufe mana wannan zama da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. A wayannan shugabanni da aka sauke yau, abin da suka yi na alkhairi, Allah ya karɓi shi a matsayin ibada, ya sanya a cikin ma'aunin su. Wayannan sababbi kuma Allah ka ba su ikon sauke wannan nauyi da aka dora musu. Wannan ɗan uwa namu na gwagwarmaya Shehu Garba, Allah.
Ka amintar da shi, Allah ka tabbatar da shi. Masu wannan hali, Allah ka shirye da su da mu baki ɗaya. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Nigeria Zamfara State Career Unit daga 2027 da 2024 zuwa 2027 insha Allah.
Ta inda ake gabatar da inauguration na new EXCO na MSS Zamfara State Council. Muna tare da barista wanda shi ma yana cikin wanda ya samu wannan mukami na legal.
Wassalatu wassalamu ala rasulullah bat assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Barista Shafi'u Bukhari Kwatarkwashi, mazauni garin Kwatarkwashi, kuma secretary a legal advisor na Local Government Service Commission da ke nan Zamfara, sannan legal advisor na Kwatarkwashi MSS Central Branch, legal advisor na Bungudu Area Council na MSS. Kuma yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kara min wani nauyi na legal advisor na ita area council din baki ɗaya ta Zamfara area unit baki ɗaya.
To ya zaka bayyana ga gamsuwarka ga wannan mukami?
To alhamdulillah, wannan abun godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu ne wanda bamu nema ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ga abin da ke cikin zuciyarmu don kamin mu fara karatu, shine Allah ya ba mu ikon yin karatun da za mu amfanar da al'ummar mu, addinin mu da kuma zuri'ar mu. To wannan dama ce muka samu wadda insha Allah za mu amfanar da addinin mu, za mu ba da shawarwari ya kasance ana tafiya akan ka'ida ta musulunci da kuma ta zamanin da bata saba ma shi musulunci ba.
To menene sakonka a wannan taro da aka yi yau?
Sakona ga dukkanin shugabannin da aka zaɓa, mu sa tsoron Allah, mu kyauta niyya a cikin ayyukanmu. Ina da yaƙinin cewa babu wani wanda ya nemi wata kujera face cancanta da kuma kyakkyawan zato da ake da shiya. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya shiga a cikin lamarin, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa dalilin wannan mulki da aka ba mu mu kawo canje-canje masu yawa a cikin wannan mulki. Mu kuma yi ma jihar mu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu zaman lafiya mai ɗorewa, kuma duk waɗanda suke da sa hannu a cikin harka ta tsaro, directly ko indirectly, Allah subhanahu wata'ala ya tona asirin su, ya mana maganin su.
To muna godiya sosai. Kila kenan.
Ƙarshen shirin na musamman kenan, Bello Sani, Bahsan TV.